Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka kuma sannunku da kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Kamar kullum, a yau ma mun kawo muku wani ƙayataccen labari mai suna Dangin Ubana, wadda ni Milhat na rubuta, sannan insha Allah zan jagoranci karanto muku shi. Amma kamun nan kar ku manta ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kashi na ɗaya. Haisam shi ne kaɗai ɗa a gun mahaifiyarsa, wacce ta kasance talaka. Mahaifinsa ya rasu tun Haisam na ɗan shekara 2 a duniya. Mahaifinsa mai kuɗi ne sosai, shi ya sa wasu daga cikin 'yan uwansa suke baƙin ciki. Duk da ya kasance mai taimakon mutane sosai, ga duk wanda yake neman taimako daga gare shi, hakan bai hana 'yan uwansa shirin kashe shi ba, saboda su mallaki dukiyarsa. Da sun so shi, saboda shi ne kaɗai Allah ya albarkace shi da ɗa namiji. A haka, wani daga cikinsu ya sa mishi guba a abinci. Mahaifin Haisam ya yi duk abin da ya ga zai yi don ya ceci ransa daga guban, amma ya riga ya masa illa a jikinsa. Bayan rashin lafiya na watanni 2 sai ya rasu, amma kan ya rasu sai ya ba wa matarsa wasiya akan ta tabbatar ta ilmantar da Haisam boko da addini komin tsadansa. Bayan wata ɗaya da rasuwarsa, wannan ɗan uwansa da ya sa masa guba ya zo ya ƙwace dukkanin dukiyar, ya bar su ba ko sisin da za su riƙe a hannunsu. Rayuwa duk ta lalace wa Haisam da mahaifiyarsa, da ƙyar suke samun abin da za su sa a cikinsu. Amma duk da wahalar da suke sha, bai hana ta sa shi a makaranta mai kyau ba, saboda shi ne wasiyar mahaifinsa. Haisam yaro ne mai ƙoƙari da hazaƙa a makaranta. Ya kasance shi ne yake zuwa na ɗaya a cikin shekaru 3 da ya yi a Junior Secondary School. Tun daga nan ya kafa rekod, ya ci gaba da ƙoƙarin da ya saba har ya shiga Senior Secondary School. A yanzu yana JSS3, babban matsalarsa shi ne inda zai samu kuɗin registration nasa na WAEC a makaranta. A koda yaushe Haisam na zama shi kaɗai, baya kula kowa, harkan gabansa kawai yake yi, sannan ba shi da abokai. Duk da ya kasance 'yan ajinsa suka zo gunsa don ya ganar da su darussukan da ya shige musu duhu, ko da a ce ba su gane ba, yana da kirki sosai, ga ilimi, sannan a shirye yake da ya taimaka musu. Wata rana a aji, darasin English ake musu. Haisam na zaune kusa da Maisha, wacce ta kasance sabuwar zuwa ce a makarantar tasu. Maisha yarinyar kirki ce daga gidan masu kuɗi. Bai daɗe da aka zaɓi mahaifinta a matsayin ciyaman na ƙaramar hukumar su ba. A lokacin da ake darasi malamarsu ta ce, "Who can define phrase?" Duk wadda suka amsa ba daidai ba, aka sa su kneel down. Haisam ya san amsan, kuma ya lura da Maisha na tsoro, saboda bata san amsar ba. Ya yi saurin rubuta mata amsar a fefa ya miƙa mata. Nan take Maisha ta karɓa. Malamar kuwa tana juyowa gare ta ta ce, "Maisha Mus'ab Aminu, answer the question. What is a phrase?" Maisha miƙewa ta yi tana tsotse keyanta. Wasu daga cikin ajin suka shiga yi mata dariya. A ganin su ba za ta iya ba da amsar tambayar ba. A phrase is a group of words that does not contain a finite verb and cannot stand alone to make a complete sentence. Ta ba da amsar cikin hikima da basira. Malamar ta ce, "Excellent. Class, give her a round of applause." Bayan sun fita break, cikin sauri ta sayi biscuit da soft drink wa Haisam. "Hey Haisam, I want to talk to you and thank you for your kind-heartedness. You really saved me from the teacher's punishment and embarrassment." Maisha ke wannan maganar. "You are welcome," kawai ya ce mata. "Please take these snacks for my appreciation." Murmushi ya ce, "No thanks. No need for this really." Cikin murya kamar za ta yi kuka ta ce, "But please, I'm trying to show my appreciation. Dan Allah ka karɓa." "Na sani, I don't think I need it. Ko da yake ban ga dalilin da zai sa ki damu kanki akan hakan ba." "Ban damu ba. Ni dai dan Allah ka karɓa, dan Allah. Idan baka karɓa ba, ba zan ji daɗi ba." Musaddiq da tun ɗazun yake kallon su ya matso kusa ya ce, "He does not want it. Is it by force? Ko da yake ni ina buƙata, bari na taimaka masa." Haisam da Maisha rararsa suka yi rai a ɓace. Ganin haka ya sa ya yi saurin barin wajen. Haisam karɓa ya yi sannan ya mata godiya. Maisha ba ƙaramin farin ciki ta yi da hakan ba. "Na sani dama kana jin yunwa, but you are just pretending." Ta yi maganar a tsigar tsokana. Ya ce, "Kul, ki iya bakinki." Hakan ya sa ta bar zancen. Haisam na ci suna hira suka gabatar da kansu wa juna.
Ba daɗewa aka tashe su. Wasu iyaye na zuwa ɗaukan 'ya'yansu. Direba aka turo ya zo ɗaukan Maisha. Haisam na daga cikin yaran da da ƙafa suke zuwa makaranta sannan su koma da ƙafa. A lokacin da Maisha ta gan shi ta umarci direba ya tsaya ta ce, "Haisam, ban san sanda ka tafi ba, amma ka shigo mota mu ajiye ka a gida." "A'a, na gode, hanya ta da taki ba ɗaya ba ce. Kuma ai nan kusa ne, gidan namu bai da nisa." "Kar ka damu, za mu kai ka. Komin ƙanƙancin nisan gidan nakun za mu je." Ganin tana neman takura shi tafiyarsa. Suman tsaye ta yi tana bin shi da kallo. Tana mamaki, wai shin Haisam wani irin mutum ne haka? A zuciyarta ta ayyana hakan. Daga kafaɗa ta yi ta shige mota. Ɗaliban da suke gun, wadda suka ga abin da ya faru suna cewa ina ma a ce su ne Haisam. Idan suka samu wannan damar ba za su bari ya wuce su ba. Bayan ya isa gida ya tarar babu abinci a gidan nasin kamar kullum. Uniform ɗinsa ya cire sannan ya nufi kasuwa don ya taimaka wa mahaifiyarsa. Koko take yi da ƙosai, da shi suka rufa wa kansu asiri. Biredi ta saya masa, haɗawa ya da ƙosai ya ci, shine abincin ranarsa. Da yamma ƙosai da doya ya ɗauka a tire ya fara talla a bakin titi. Yana cikin tallan ne ya hango wata mota kamar wacce aka zo ɗaukan Maisha da shi ɗazu. Ya yi saurin ɓuya a bayan wani shago yana kallon motar. Ga mamakinsa sai ya ga Maisha ce da mahaifiyarsa. Sun zo sayayya a kasuwar gwari. Kasa motsi yayi don baya son Maisha ta gansa. Yana tallan ƙosan a bakin titi. Maisha da mahaifiyarta sun ɗauki lokaci sosai wadda hakan ya sa shi ya kasa sakin jikinsa. Wani mutum wadda ya kasance kullum sai ya siyi ƙosai da doya a gunsa ya hango shi ya shiga kiran sunansa, amma Haisam ya yi burus kamar bai ji shi ba. Saboda idan ya je wajen Maisha za ta iya ganinsa. "Ka ƙyale ni don Allah. Ni ba zuwa zan yi ba, gara ma ka yi shiru." Zancen zuci yake. Mutumin ya zago ta bayansa ya dafe shi a kafaɗa ya ce, "Haisam, lafiya kuwa? Ko kuma ka kurmance ne?" Ka yi haƙuri, na yi nisa ne da tunani. "Menene haka?" Na dai fi kasuwancinka muhimmanci. Ko da ke ko sai za ka bani na ₦70, sai doya na 30. Ba musu ya sauke tire ɗin ya sa a baƙin leda ya miƙa masa. Bayan Maisha da mahaifiyarta sun gama sayayyar da za su yi a lokacin gari har ya fara duhu. Hakan ya sa bai sayar da ƙosan ba. Hakan ya sa ya ji ransa a ɓace. A hanyarsa ta koma shagon sai hango Maisha da mahaifiyarsa tana sayan ƙosai a gun mahaifiyarsa. Iska mai zafi ya hura ya kuma neman wuri ya ɓuya. Wai me yasa mutanen nan suke bi na duk inda na je ne? Allah ya sa ba kullum za su riƙa zuwa nan gurin ba. Mutuncina da Maisha take gani zai iya zubewa. Ya faɗi hakan a bayyane. Sai da ya jira suka tafi sannan ya koma shagon mahaifiyar tasa. Ta yi matuƙar mamaki da ganin bai siyar da ƙosan ba, saboda bai saba hakan ba. Da safe, Haisam ya shirya don zuwa tallan ƙosan kan ya je makaranta. Yana ƙoƙari ya ga ya haɗa kuɗin WAEC ɗinsa ne, amma kan ya dawo daga talla lokacin zuwa makaranta har ya ƙure. A ranar ya shigo school a makare ya tarar an sa wa waɗanda suka yi latti shara. Bayan sun gama ya yi saurin shiga aji yana haɗa zufa. Cikin rashin sa'a ya tarar da malamin mathematics ɗinsu a aji ya ce, "Haisam Ahmad Umar, why are you late to school and why are you sweating like a Christmas goat?" Yan ajin suka shiga dariya. Maisha ce kaɗai bata yi dariya ba. Dan ita bata ga abin dariya a nan ba. Haisam shiru yayi bai ce komai ba, saboda bai san me zai ce masa ba. Hannu ya sa alamun ya shigo. Lokacin break, Maisha da ƙawayenta suka nufo inda yake zaune. Suna roƙonsa akan ya ƙara musu bayani akan darasin da aka yi ɗazu da safe. Yana cikin koya musu ƙwasan wayar Hanif ya soma ringing. Afnan, ɗaya daga cikin ƙawayen Maisha ta ce, "Hanif, me yasa kake ƙoƙarin distracting ɗinmu ne?" "How am I distracting you? Wannan ba lokacin break ba ne?" Cikin ɓacin rai Maisha ta ce, "Na lura kana da neman magana Hanif, Mr. Trouble." Hanif miƙewa ya ture Maisha ta buge kanta a bango. Haisam ransa ya mugun ɓaci. Bai tsaya wata wata ba ya tsinke shi da mari. Faɗa mai ƙarfi ya farke a tsakaninsu. Ɗaya daga cikin ɗaliban ya kai ƙarar su gun form master ɗinsu. Zane su yayi sosai kana ya sa suka yanka ciyawa. Maisha da ƙawayenta suka zo da niyyar taimakawa Haisam, amma ya ƙi ya ce su taimakawa Hanif saboda shi aka ba wa wurin noman da yawa, saboda shi ne silar faɗan. Maisha ta ce, "A'a, ba za mu taimaka masa ba, shi ya jawo wa kansa jiki magayi ai. Yaro yana da matsala sosai." Maisha, ba a rama mugunta da mugunta. Da babu wanda zai tuba ya gyara laifinsa. Da Allah ku je ku taimaka masa. Ok, za mu taimaka masa, amma da sharaɗi. What? Sai dai idan za ka bari driver na ya ajiye ka a gida. Ina, ba zai yi ba, I won't, I can't. Can't you see that my uniform is very dirty? Afnan ta ce, "That's even more reason you should allow her to take you home."
Bai kamata ka tafi cikin kaya masu datti haka ba. Okay, agreed. Na amince. Maisha da ƙawayenta sun ji daɗin hakan sosai. Yanda Haisam ya ce suka yi hakan suka yi kuwa, suka taimaka wa Hanif ɗin. Abin ya bashi mamaki sosai. Bayan sun gama ya je ba Haisam haƙuri. Hanif ya ce, "I'm awfully sorry for everything. Da Allah ku yi haƙuri. All of you should forgive me for all my trouble. Da Allah ku karɓe ni a matsayin abokinku." Girgiza kai Haisam ya ce, "Kar ka damu, komai ya wuce." Maisha zuwa ta yi ta siyo musu ruwa na sanyi, duk suka sha sannan suka koma aji. Bayan an tashe su, Maisha babu inda bata duba ba amma bata ga Haisam ba. Ta ji ba daɗi. Shigewa ta yi mota ta wuce gida. Bayan ta bar gurin ne ya fito ya fashe da dariya yana cewa, "Come and take me home mana. So kike ki je ki ga gidanmu don ki gane cewar mu talakawa ne? Ina, ba zai yiwu ba." Sai da ya tabbatar Maisha sun yi nisa da gurin, kana ya fita ya wuce gida. Washe gari, Maisha na isa school ta tunkare shi. "Na tabbata kana sane kake guje min. But Haisam, me yasa kake guje min? Why are you hurting me like this? Bani da kowa, shi yasa nake so ka zame min dan uwa kwalli ɗaya. Please stop avoiding me dan Allah." "I'm sorry, ki haƙuri, please forgive me." "You are forgiven. Yau za mu kai ka gida." "Da Allah ki bar maganar kai ni gida. Akwai inda nake zuwa ne kan na tafi gidan." Kan ta bashi amsa principal ya shigo ya ce, "Good morning, class. Today is the last day for those who have not paid for their WAEC fees. Starting from tomorrow, personally will be coming to send home any student who comes to school without his or her school fees. Have I made myself clear?" Duk suka amsa da yes sir. Bayan ya fita Haisam kansa ya sa akan benci ya shiga tunanin mai nisa. Har aka tashi bai kula kowa ba. Tunanin yadda zai samo kuɗin ne yake damunsa. Yaya zan yi? Ya tambayi kansa. Mahaifiyata ba ta da kuɗin da za ta biya min. Sannan dangin ubana babu wadda ke da niyyar biya min. Ya Allah ka kawo min mafita. Maisha ta ce, "Lafiya kuwa? Haven't you paid the money?" Haisam ya ce, "Eh, but I hope to pay soon." Ya yi maganar ba tare da ya ɗago kansa ba. Ana tashi kama hanyar gida shi kaɗai yake tafiyarsa. Maisha ta shiga damuwa ta rasa abin yi, daga bisani ta yanke shawarar bin Haisam. Sai da ta tabbatar direba ɗinta bai ganta ba. A silale ta bi bayan Haisam amma Haisam bai san da cewar tana biye da shi ba. Yana isa gida ya shige. Murmushi ta ce, "Finally, yau na san gidansu." Sai ta juya ta koma makaranta. Direba ya jiran duniya bai ganta ba, hakan ya sa ya koma gida. Maisha na zuwa ta ga wayan ba direba. Hakan ya tabbatar mata da cewar ya tafi. Ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta taka da ƙafa. Kan ta isa gida, mahaifiyar ta shiga tashi hankali kasantuwar ba ta taɓa aikata hakan ba. Ranta ya mugun ɓaci da direba saboda ya dawo ba tare da ‘yarta ba. A tsawace ta ce, "Idan wani abu ya samu ‘yata, I will make sure you spend the rest of your life in jail." Cikin rawar murya direba ya ce, "It's not my fault, ma. Na duba ta ta ko'ina a makaranta amma ban ganta ba. Sannan ba ta makarantar don ni ne mutum na ƙarshe da ya rage a makarantar. Kuma har na bar gun ban ganta ba. Za ka yi min shiru a wurin nan ne ko sai na buge maka baki? Ka je ka nemo min ‘yata." Kan ta ƙarasa maganar da za ta yi ta hango mai gadi na buɗe gate. Yana buɗewa sai ta ga shigowar Maisha, da gudu ta nufi inda take. Mahaifiyarta na tambayar ta ina ta tsaya, sai take sanar da ita cewa wata 'yar ajinsu ce ba ta da lafiya, sun je duba ta ne, kuma ko kafin ta dawo ta samu direban ya tafi. Ta gargaɗe ta akan kar ta ƙara yin hakan. Idan za ta yi ta sanar da direba ya kai ta. Ta ce to. Washe gari Haisam bai je makaranta ba. Hakan ya sa ya tada wa Maisha hankali, duk ta rasa sukuninta a makarantar. Har aka tashe su. Bayan an tashi musu ta ce wa direba ya kai ta gidan su 'yar ajinsu ta karɓi assignment. Ba musu ya amince, ta masa kwatancen gidan ya kai ta gidan su Haisam. Haisam ƙarar mota ya ji ya tsaya a ƙofar gidansa, hakan ya sa shi fitowa don ganin wane ne. Ga mamakin sai ya ga Maisha ce. Rai a ɗan ɓace ya ce, "Me kike yi a nan? And how on earth did you trace my house?" Maisha ta ce, "Am I forbidden from coming to your house? Sannan kai kuma irin salon nakan kenan na karɓan baƙi?" "Ba haka ba ne, kawai ban taɓa tsammanin ganin ki a nan ba ne. Anyway, you are welcome. Thanks. Me yasa yau baka je makaranta ba?" Kan ya bata amsa ya ji mahaifiyarsa na tari, da gudu ya koma ciki. Maisha bin bayansa ta yi. Mahaifiyarsa a kwance tana cikin matsanancin zazzaɓi. Maisha na ganin ta gane ita ce matar da ta siyar musu da ƙosai ranar. Cike da kulawa ta ce, "Me ke damunta?" "Ban sani ba, tun jiya take fama da zazzaɓin nan." Ka kai ta asibiti kuwa?" Shiru yayi ya kasa bata amsar tambayar, sai hawayen da yake zubowa daga idanunsa. Kan ka ce mai ita ma ta fara kuka. Ta rasa abin ya kai sa ta koma cikin mota tana kuka. Direba na ganin tana kuka hankalinsa ya tashi.
Cikin sauri ya shiga cikin gidan su Haisam, a tunanin sa Haisam ya dake ta ne ko wani abu ya same ta. Amma yana ganin mahaifiyar Haisam sai jikinsa ya yi sanyi. Ya fito ya maida ta gida. Idanunta a cike yake fal da hawaye suka isa gida. Mahaifiyarta na ganin ta hankalinta ya tashi, a tunaninta wani abun ne aka mata. Ta yi tambayar duniyar da take faɗa mata, daga bisani direba ne ya mata bayanin dalilin kukan nata. Tana jin haka ta shiga rarrashinta. Ta ce, "Na san yadda kike ji daughter, amma kar ki damu, zan yi wa mahaifinki magana idan ya dawo so that we should know how to take your friend's mother to the hospital." Maisha ta yi matuƙar farin ciki da jin hakan. Mahaifinta na dawowa ta sanar da shi halin da Haisam ke ciki shi da mahaifiyarsa. Ta ƙarasa bashi labarin cikin kuka. Hakika sun bashi tausayi. Ya ce, "Kar ki damu Maisha, babu abin da zai samu mahaifiyar Haisam. Kuma kin ga gobe Saturday ne, babu inda zan je, kin ga gobe da safe sai ki kai mu gidan su Haisam ɗin. Sai mu kai su asibiti ko?" "Thanks Dad, amma me yasa ba za mu kai ta asibitin yau ba? Ina tsoron kar wani abu ya same ta." "Kar ki damu, insha Allah babu abin da zai same ta. Kuma kin ga dare ta riga yayi. Amma na miki alƙawari gobe da sassafe za mu je." Maisha na alfahari da iyayenta. Ganin yadda suka ɗauki damuwarta tasu ce. Ta sani tun da ya ce za su je to tabbas za su je ɗin. Amma da ta ga rana haka ta ga dare. Duk a tsorace take. Gani take kamar mahaifiyar Haisam za ta iya rasa ranta. Kan gari ya waye ta tashi ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala ta jero raka'a biyu, kana ta fara roƙon Allah ya bata lafiya. Bayan ta idar ne ta kwanta tana jiran wayewar gari. A haka bacci ɓarawo ya sace ta. Washe gari ta ce ta fara tashi duk da bata yi bacci da wuri ba, jiki na rawa ta gyara gidan tsaf tun kan momin nata ta fito. Momin na fitowa riƙe baki ta ce, "Oh Maisha, ke da a weekend bacci kike yi? Sai na da gaske nake tashin ki, yau kuma me ya faru?" "Momi, ina so mu je gidan su Haisam da wuri ne shi yasa. Wallahi momi da ita na kwana a raina. Gani nake kamar wani abu zai same ta." Murmushi ta ce, "Insha Allah babu abin da zai same ta. Na ga kin gama gyara gidan ma." "Eh momi." "To yanzu ki je ki shirya, ni kuma zan haɗa mana breakfast. Daddyn ki ma yana wanka." Ta amsa da to ta shige ɗaki. Bayan ta gama shiri ta fito ta tarar da momi da daɗi suna karyawa. Cikin ladabi ta gaida su suka amsa. Maisha kasa cin abincin matai. Wainar indomi da kwai momin ta yi saboda zai fi saurin gamawa. Bayan sun gama karyawa suka nufi gidan su Haisam. Haisam na ganin su tsuman tsaye cike da mamaki yake kallon su. Yana ganin mahaifiyarta ya shaida ta, har ƙasa ya durƙusa ya gaida su. Cike da sakin fuska daɗi ya amsa ya ce, "Yaro, ina mahaifiyar taka take?" Murya na rawa ce, Tana ɗaki." Murmushi momi ce ta ce, "To ka kai mu mu ganta ko?" Jiki na rawa ya shige ɗakin, su ma suka mara masa baya. Maisha kuwa sai murmushi take har cikin ranta take jin daɗin ganin mahaifiyar Haisam na raye. Suna haɗa da Haisam kuwa kallon tuhuma yake mata. Suna haɗa ido da Haisam kallon tuhuma yake mata. Tana ganin haka sai ta fara dariya ƙasa ƙasa. Zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma da liking mu page na gaba.